Ƙasa ta ƙuntata gare ku, kuka rasa inda za ku shiga tare da yawanta da yalwanta. Sun wallatu kuka juya mudbiri na kuna masu ba da baya. ثم أنزل الله سكينته على
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الظالمين.
ثم أنزل الله سكينته على رسوله. Sai Allah kuma ya saukar da natsuwa ga manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa ala mu'minina da mabiyansa sauran jama'an mu'minin.
وأنزل جنودا لم تروها.
Wa anzala, sai Allah ya saukar da junudan runduna lam tarauha, wanda ba ku gansu ba saboda su mala'iku ne. Wa azaba allazina kafaru, sai Allah ya azabtar da kafirin nan. Wa zalika jazaa'ul kafirin, yin haka ɗin nan shine sakamakon kafirai.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء. Sannan Allah in ya ga dama ya saukar da natsuwa da imani, ya karɓi tuban wanda suke kuke gani su kafiran nan, ya mai da su musulmai, ya mai da su sahabbai. Allah shi Allah ghafurun mai yawan gafara ne, rahimun mai tausayi ne.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم.
Yau shekara 9 kenan da shekara 9 kenan ta hijira daga yau. Ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama. Daga yau Allah ya hana kafirai su shigo Makka balle su zo kusa da masallaci mai alhurma, saboda su kafirai daga yau an hana su, najasa ne, ba za a bar su zo kusa da harami ba a cikin Makka. Da an saukar da doka daga yau kafiri ba zai sake shiga Makka ba. Ba da ami bayan wannan shekara, bayan wannan shekara ba dama kafiri ya shigo Makka, shi najasa ne, ba zai zo kusa da masallaci mai alhurma ba. Wala yaqrabu al-masjid al-haram ba da maza. Sai suka yi ta kuka mutanen Makka, shi kenan daga yau an hana kafiri wanda ba musulmai shigo Makka. Mu kuma dama Makka ba mu da wani abu sai na baki, baki sai su kawo wani abun saye da abun sayarwa. To na hana kafirai shigowa Makka, me abincin mu kenan? Suka ji tsoro. Allah ya ce wa in khiftum ailatan, in dai kuna kukan matsuwa ne, talauci, saboda ba dama baki su shigo, fa sawfa yughnikumullahu, da sannu Allah zai wadatar da ku ga waɗannan duka bakin da kowa da kowa, Allah zai saukar da waɗansu. Ina sai Allah ya bullo da fetur a Makka wanda ya fi kowane duniya, dukkan mutane masu samun fetur na Makka ya fi yawa, domin su ne aka saukar da fetur ɗin domin su aka saukar da fetur. To da sannu Allah zai kawo abin da zai wadatar da ku da saye da sayarwa na wajen baƙi in ya ga dama. Inna Allah, sani Allah, alimun mai yawan ilimi ne masani, alimun mai yawan sani ne, hakimun mai hikima ne.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالآخرة ولا قاتلوا الذين
Hum saghirun. Ku yaƙi waɗannan mutane wanda ba sa yin imani da Allah da ranar ƙarshe, ba su yi imani da Allah ba, su yi imani da ranar ƙarshe ba, ku yaƙe su. Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, ba sa haramta da abin da Allah ya haramta da abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya haramta. Wala yadinuna dinal haqqi, kuma ba su da wani addini, ba sa yin wani addini na gaskiya da suka riƙe. Hatta yutul jizya, ko sai kun yanka muku jizya sun biya, sannan hatta yutul jizya an yadin, hannu da hannu, su ba ku jizya hannu da hannu, sannan ku daina yaƙansu. Wa hum saghiruna, suna wulakantattu.
وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم يضاهون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله أنى يؤفكون.
وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم يضاهون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله أنى يؤفكون. وقالت اليهود، جماعة يهودا sun ce عزير بن الله, عزير wai dan Allah ne, a lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. وقالت النصارى المسيح ابن الله, sannan kafiran nasara kuma sun ce wai Isa wai dan Allah ne, ƙarya suke, Allah bai aihu bai ba haife shi ba. Zalika qawluhum bi afwahihim, wannan maganan banza ne can a bakin su dai. Yudahuna, suna kama da qawlil ladina kafaru, magana irin ta mutan da suka yi kafirci kafin su. Qatalahum Allah, Allah ya la'ance su, annabi yufakun, don me aka juyar da hankalin su?
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو، سبحانه عما يشركون.
ذلك قولهم بأفواههم يضاهون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله أنى يؤفكون. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم. اتخذوا sun riƙe ahbarahum, su Yahudu Nasara din da yake magana su har yanzu. Ittakhadhu, sun maida ahbarahum, manyan malaman su na Yahudu, wa ruhbanahum, da manyan manyan malaman su na Nasara, Ruhbanawa. Ahbaru wato masu ilimi da yawa daga cikin Yahudu su ne ahbar, masu ibada kuma da yawa a cikin Nasara su ne ake ce musu ruhban. Wato su waɗannan su ne abin bautawansu, su ce ku yi, su yi, su ce ku bari, ku bari, ya zama su zama allolin su kenan. Wal Masihu ibn Maryam, kuma suka maida Annabi Isa dan Masihu, Annabi Isa Masihu dan Maryam, suka maida shi wa shi ma Allah ne. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan, dukkan su gaba da wannan jama'un guda biyu, Yahudu da suka riƙe ahbar su ne manyan abun bautawansu, Nasara da suka riƙe ruhban su ne abun bautawansu, da suka sa Annabi Isa wai shi ma Allah ne abun bautansu. Wal Masih ibn Maryam, wa ma umiru illa liya'budu, dukkan su gaba ɗaya ba umurce su da komai ba, illa liya'budu, don sai dai su bauta wa ilahan wahidan la ilaha illa hu, su bauta Allah Ubangiji guda ɗaya, ba su bauta wa ahbar ko Yahudu ko Isa dan Maryam. Allah shi kadai ne, Ubangiji shi kadai ne Allah, la ilaha illa hu, babu wani Allah banda shi, subhanahu amma yushrikuna. Wato ya tsarkaka gabarin abubuwan da suke faɗa da abubuwan da suke aikata, shi kadai ne, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun.
Wannan haske da Allah ya aiko daga gare shi, wa anzalna ilaykum nuran mubinan. Wannan haske na Allah da ya saukar, suke so su sa numfashi su fure hasken, wai su bushe shi, haske ya tafi ya bar musu duhu kamar da. Wa ya barla Allah ya ƙi haka, Allah sai ya tabbatar da addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ko sun ki ko sun zo, ko yana da rai ko baya duniya. Wa ya barla Allah ya ƙi illa yutimma nurahu, sai ya cika annurinsa a duniya gaba ɗaya. Walau kariyar kafiruna, ko da wannan kafirai guda biyu, jama'an Yahudu da jama'an Nasara, ko sun ki ko sun so, addinin musulunci zai hada duniya.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Huwa shi Allah shine allazi arsala rasulahu, ya aiko annabi Muhammadun sa da addini da haske, wa dinil haqqi, da addinin gaskiya, addinin shari'a, liyuzhirahu, don ya hawar da shi ala addini kulli, akan duk abin da ake kiransa addini, musulunci shine a ya mai da shi shine a sama. Walau karihal mushrikuna, ko da wayannan mushrikan sun ki.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Ya ayyuhal ladina amanu inna kaseeran min al-ahbari war ruhbani la yaquluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah. Ya ku mu'minai, inna kasiran, ku sani yawanci yawa yawa, mai lahaberi na manyan malaman Yahuda da ake bautawa. Inna kasira min lahaberi, yawa yawan malaman Nasara da ake bauta musu, war ruhubani, da yawa yawan kafirai ruhubanawa, kafiran cikin Kiristoci, da ya kuluna amwalan nasu bil batil, suna cin dukiyar mutane ne da ƙarya akan tara musu kuɗi, wai su ne ake jin maganar su, su ne suka mai da su suke gaya jama'a ku yi kaza su yi, ku bari su bari. Da ya kuluna, suna cin dukiyar mutane bil batil, da ƙarya, wai sun duna an sabilillah, sun tsare hanya, suna neman tsare hanyar Allah, hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallazina yakhnizuna zaba, da sauran waɗanda ba ambata ba, masu ajiye kuɗi, masu ajiye zinariya su taskata ta, yaknizuna zaba wal fiddata, da zinariya da azurfa su taskace su, ba za su fitar musu da zakka ba. Wala yunfiquna fi sabilillah, ba sa fitar zakka su bayar saboda Allah, su ɓoye dukiya zinariya da azurfa. Wa bashirhum, kai musu albishi, bi azabin alim, azaba tana jiran su daga ranar mutuwa, sun shiga azaba kenan da ba ta da iyaka.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وظهورهم وتكوى يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكذبون.
Yawma yumi alaiha fi nari jahannama wa tukwa biha jibahum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Ranar lahira in an tare tashin kiyama, Kuɗin da suka ɓoye na zinariya da azurfa, sai ya narka kuɗin ya zama narkakken wuta, a yi ta ƙona fiskokinsu, a yi ta ƙona haƙarƙarinsu da wannan wutan. Su suna ƙi, suna motsi, suna ƙin a ce don me kuke yi? Ai kayan ku ne, naku ne wanda kuka ajiye da kanku. Wanda kuka ajiye da kanku, ai kun so naku ne, ba abun ƙi ba ne. Fatukuwa biya jibahum wa junubuhum wa zuhuruhum, da bayan su, haza ma kanaztum li anfusikum, wannan ku kuka ajiye wa kanku da kanku ne. Fa zuqu, ku dandana ma kuntum taknizuna, abin da kuka ɓoye da kanku. Su ana sun an bari ruwan wuta ana zuba musu a fiska, ana zuba musu a haƙarƙari, ana zuba musu a bayan bayan su. Ta ai ba abun ƙi ba ne, ku kuka ajiye wa kanku da kanku. Fa zuqu, ku dandana ma kuntum, abin da kuka zamo taknizuna, kuna ɓoyewa a duniya, shine aka kawo muku shi a lahira yanzu.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق الله السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين. واعلموا أن الله مع المتقين. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله. A shekara ne guda a wurin Allah, 12 shahran, wata 12 ne shekara. Shine idan shekara ta kewayo, to ran da ka samu kuɗin ka suka isa zakka, to daga ran nan baɗi ma in shekara ta kewayo ka fitar, wata shekara ma in ta kewayo, in watan ya dawo ka fitar, wata guda 12 ne a shekara. Yawma khalaqa Allahu samawati wal arda minha, yawma khalaqa Allahu, tun ranar da Allah ya halicci sama da ƙasa haka ya ajiye, minha arba'atun hurum, a cikin wata 12 ɗin akwai wanda aka musu alhurma su guda huɗu, salasatun surdun wa wahidun fardun, guda uku suna jere, akwai ɗaya kuma shi shi kadai ne, shi ne wanda yake wajen Mudar. Wato salasatun surdun guda huɗu ɗin, salasatun surdun guda uku suna jere da juna, su ne Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji, al-Muharram. Wa wahidun yana nan yana can tsaye shi kadai, shine Rajab. Wa wahidun fardun, ɗaya kuma kadai, shi kadai ne. Wannan su uku ne a jere, wannan kuma shi kadai ne, shine Rajab. To su waɗanda a cikin wannan wata guda 14 ba a yaƙi a cikin cewa a cikin wata hudun nan waɗannan guda uku haɗaɗɗu masu bin juna da wancan guda ɗaya wanda yake zaune shi kadai. Ba a yaƙi a cikinsu, in lokacin sai su amince ba a yaƙi a cikinsu.
ذلك الدين القيم.
Zalika dinul Qayyim. Ajiye su akan haka shekara ɗaya wata 12, waɗansu wata guda huɗu kuma an mai da su masu haramcin yaƙi wanda suke jere guda uku da wanda yake can shi kadai a Rajab. Zalika dinul Qayyim. Wannan shine addini wanda yake madaidaici wanda Allah ya ajiye muku. Wala tazlimu fihinna anfusakum. A cikin waɗannan watanni guda huɗu, guda huɗu wanda aka ba su alhurma ba yaƙin su, to sauran watannin ma ba bari ku yi sabon Allah ciki ba, kar ku zalunci kanku a cikin waɗannan waɗanda aka bari ba yaƙin ma ba bari ku yi sabo a ciki ba.
Kowanne dai a riƙe su yadda suke guda huɗu nan, a ji tsoron Allah, a bar yaƙi, ba a yaƙi a cikinsu. Waɗanda aka bari ana yin yaƙi ɗin kuma ba a bari ku yi ba bar muku ku yi kowane sabon Allah ciki ba. Fala ta zalimu, kar ku zalunci an ku kawo kan fihin na cikin sauran watanni. Wa qatilul mushrikeena, da an ce qatiluhum, yahudu da nasara sai sun ba da jizya.
وقاتلوا.
Yanzu ga an sake an ce qatiluhum, qatilul mushrikeena kafatan, su mushrikan ma wanda ba yahudu ba, ba nasara ba, tun da yake kafirai su ma an bari ku yaƙe su kafatan gaba ɗayan su, kama yuqatilunakum kafa, kamar yadda su ma suna yaƙan ku, ba za su bar ku ba, suna yaƙan ku gaba ɗaya, su ma ku yaƙe su gaba ɗaya, ku yaƙi yahudu da nasara sai sun ba da jizya, sauran mushrikai kuma ku yaƙe su gaba ɗaya kamar yadda suke yaƙan ku gaba ɗaya. Wa alamu, ku sani annan shi Allah ma'al muttaqina, yana tare da masu tsoronsa subhanahu wa ta'ala.
إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله، ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين.
إنما النسيء.
Innaman nasiyu ziyadatun fil kufri, abin da ake ce masa nasi, wato an aje waɗannan watannin guda huɗu da aka haramta, to sai suna turewa har a shigo wani watan da ba aka haramta, a ɗauko watan da ba haramta ba a sauya masa suna, a riƙa ya har ana shiga cikin watannin haram ɗin kuma an canja musu suna. Bana in watan Almuharram ya zo, a koko watan Rajab ya zo a cikin wata kaza, to baɗi za a canja masa suna ya ɗauki sunan watan gaba. Haka suke yi, suke yi har su haramta abin da Allah bai halatta ba, su halatta abin da Allah ya haramta. Wato watannin da aka hana a yaƙi a cikinsu sun canja musu suna, kowane wata ya ɗauki sunan watan gabansa. Watan da aka haramta yaƙi ya zama yau ba za a haramta yaƙi a cikinsa ba, shi yau wata kaza ne, ba Rajab ba ne, Sha'ban ne, za a yi yaƙi a cikinsa. Wancan kuma haka, yuhillu ma harrama Allah, suna yin haka ne don su halatta abin da ya haramta. Allah ya haramta a yaƙi a cikin watannin nan guda huɗu, su sun turo su, sun canja musu suna, sun yaƙi a cikinsu, sun halatta abin da Allah bai haramta ba. Yuwari da ma harrama Allah, don su take iddata adadin ma harrama Allah, watannin da Allah ya haramta a cikin watannin da Allah bai haramta ba. Fawilu, don su samu daman su halatta ma harrama Allah, abin da Allah ya haramta. Zuyyina lahum, shaidan ya ƙawata musu amalin, mummuna na ayyukan suna yin su, suna ganin kamar sun abu kamar masu gani. Wallahu, Allah la yahdi qawmal kafirina, Allah ba shi shiryar da jama'an kafirai ya nuna musu hanyar shiga cikin shirya, balle su samu hanyar shiga aljanna.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. يا ku mu'minai, ما لكم me ya same ku ne idza qila lakum, lokacin da aka ba da umarni a tashi a tafi yaƙi, infiru infiru, ku tashi ku tafi yaƙi, sai isaqaltum, sai kuna nauyin jiki.
Ba kwa tashi ku tafi yaƙi kamar yadda aka ba da umarni, ku sa nauyin jiki. Araditum bil hayatid dunya min al-akhirati, me yasa kuke kin zuwa ne? Ko kun fi son wato ƴan rayuwar nan ta duniya ta fi muku daɗi akan rayuwar lahira? Fa ma mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. In aka dubi daɗin ɗan daɗin duniya ɗan kaɗan ɗin nan, wato an dangana da daɗin lahira, sai ga ɗan daɗin duniya ɗan kaɗan ne. Tsakanin dai shekara 70 ne ko 60 abu da za ka rayu kenan. Duniya ba za ta san ka ba sai ka shekara 25. To daga nan kuma in ka ƙaro wasu shekara 25 ɗin, ka samu shekara 50, ka samu shekara 50 kenan. To ka so abokanan da jin daɗin duniya kenan in ka kawo wasu 25 a kansu. To ina daɗin yake? 25 ba san ka ba, 25 an san ka, wasu 25 ɗin sun zo kamun nan ko ana so a mance da kai, kai ma kana so ka manta da kanka, duk abin da kake ji na jin daɗi ka daina jin daɗin su. Kuma cikin waɗannan ɗin ma kowanne suna gaure da baƙin ciki da tsoro, ba zaman lafiya ba ne duniya ne. In kai mai kuɗi ne, kullum sai kawo maka labarai motar ka ta faɗi, mutum kaza sun faɗi, yau an ƙwace maka mota, kwastam sun kama kayanka, kaza kaza, kullum labarai marasa daɗi suke zuwa maka kai mai dukiya. Wanda ba da dukiya ko dama kullum cikin mummunan labari yake, komai ba shi da shi. To ina daɗin duniyar? Mai kuɗi bai ji daɗi ba cikakke, mara kuɗi ko kullum ba cikin jin daɗi. Araditum, kun yarda da bil hayati duniya, ya rayuwar duniyar nan kun yarda ita ta ishe ku min lahirati, kun sallami lahira. Fa ma mata'ul hayati duniya, menene jin daɗin duniya in an dangana da jin daɗin lahira, illa qalil, sai dan wani abu dan kankani. Saboda haka ku zaɓi addini, ku zaɓi lahira, ku saki duniya, ku saki daɗin duniya ɗan ƙanƙanin nan, kar in an ce muku tafi yaƙi kuna yin nauyin jiki.
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير.
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا إن الله على كل شيء والله على كل شيء قدير.
الله على كل شيء.
إلا تنفروا, in kuka ƙi tashi ku tafi bin umarnin ku tafi yaƙi ɗin, in kun ƙi, yu'azzibkum, Allah zai muku azaba aliman, wata azaba mai raɗaɗi ko kuna zaman gidan. Fi duniya wal akhirati, duniya da lahiran ba za ku ji daɗi ba, lahira kan kun riga kun sai da ita dama. Duniyar da kuka zaɓa kuma baƙin ciki, tashin hankali, kullum tsoro, kullum baƙin ciki, kullum tsoro. Wa masu sarauta ana ba su tsoro, ga masu ƙwace ƙasa sun tashi za su ƙwace ƙasa. Masu dukiya ko an ce wannan kwastam sun kama kayanka, menene ya same ka, ko kullum a cikin tashin hankali. Ya zai kuma Allah zai muku azaba, azaba na lima, wata azaba mai raɗaɗi fi duniya lahira.
ويستبدل قوما غيركم.
Wa yastabdil qauman, kuma ya canza waɗansu mutane a maimakon ku. In sarauta ce ya ƙwace ta ya ba waɗansu mutane kuna gani, in dukiyar ce ya ƙwace ta ya ba waɗansu mutane kuna gani, ya canja. Wala ta durruhu shay'an, ko ba za ku cuci Allah da ko rashin biyayya wa Allah ba za ta cuci Allah da komai ba, saboda bautan Allah ma ba za ta ƙara wa Allah wani abu ba. Wala ta durruhu shay'an, ba za ku cuci Allah da komai ba don ba za ku tafi yaƙi ba, ba za ku cuci Allah da komai don sun kun ƙi bauta wa Allah. Wallahu, shi Allah, qadiru, mai iko ne, ala kulli shay'in, akan kowane abu.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وعذب الذين كفروا وجعل كلمة كلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغير إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله العليا والله عزيز حكيم. Ku waɗanda kuke nauyin jiki, an ce ku tashi ku tafi yaƙi, kuna nauyin jiki, ko ba ku taimake addinin Allah ba, Allah da kansa zai taimake addininsa. Ko kuma in kun ƙi ku taimake shi, ko waɗanda kuka ƙi zuwa yaƙi, ko kun ƙi ku taimake shi, wanda kuka hana addinin sai ci gaba. Faƙad nasarahu Allah, ko ba ku taimake shi ba, Allah ya riga ya taimake shi. Ku sani lokacin da aka saukar da wannan addini, annabi kadai aka saukar da addinin a gare shi. Daga baya ya samu Abubakar a cikin maza, ya samu Khadija a cikin mata, ya samu Aliyu a cikin yara, ya samu mabiya ɗaya ɗaya kullum suna ƙaruwa. Ko ai ba ku taimake shi ma, Allah ya taimake shi. Idza kharajahu allazina kafaru, ku tuna lokacin da annabi ya bar Makka zai tashi zai koma Madina, shi kadai daga shi sai abokinsa Abubakar. Ya fito sani ya sani shi ne na biyun mutum biyu. To a lokacin wa ya taimake shi? Duk duniya ba ta cikin addinin sai shi kadai, daga shi sai abokinsa. Lokacin da suka fito daga Makka, sani ya sani izu ma fil ghairi, har suka je suka shiga kogon dutse su biyu. Iz yaqulu sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Lokacin da yake kwantar da hankalin abokinsa Abubakar, yana ce masa la tahzan, kar ka yi bakin ciki, kar ka ga rashin jama'a, cewa mu kaɗai daga ni sai kai, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu, kar ka damu. A cikin sahabbai duka ba wanda Allah ya kira shi sahabi a Qur'ani sai Abubakar shi kaɗai. Iz yaqulu sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu, kar ka yi bakin ciki, Allah yana tare da mu. Fa anzalallahu sakinatahu alai, sai Allah ya kawo natsuwa a gare shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabinsa Abubakar. Fa anzalallahu sakinatahu alai wa ayyadahu bi junudin, Allah ya taimaki annabi Muhammadu bi junudin, da wata runduna ba ku san daga inda take ba. Wa azaba allazina kafaru, Allah ya azabtar da kafirai duka, ya bar annabi lafiya lau da shi da abokinsa Abubakar, har suka je suka sauka a Madina, suka yi sabon gari, suka zauna, suka yi sabuwar duniya, wanda ba irin sabuwar duniya, ba irin Makka ba, lokacin da kowa kowa ce yana son annabi azabtar da shi. Yau ko an dawo Madina, kowa ke son annabi, ana son sa. Duk ne kuka taimaki.